بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Asabar ne da ya daidai da 20 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, wanda ya daidai da ranar da muke yin karatu na mako-mako a wannan masallaci mai albarka, Masjidus Sahaba, a inda muke karanta littafin Sunan na al'imamun Nasa'i mai suna Al-Mujtaba. Muna ƙarƙashin Kitabut Tahara, matattaran take mana bayani dangane da duk abin da ya shafa ainihin tsarki, wanda tun farkon wannan karatun mun yi bayanin cewa tsarki ya kasu kashi biyu: akwai tsarkin da yake hissiyan, akwai tsarkin da yake ma'anawiyan. Akwai tsarkin da ya shafi gangan jiki, akwai kuma tsarkin da bai shafi ainihin gangan jiki ba. Akwai kuma tsarkin da yake hissiyan ne amma kuma ma'anawiyan, wanda ya shafi gangan jiki amma kuma yana da alaka da wa'insu abubuwan da ba a gani, yana da alaka da wa'insu ɗabi'u, da wa'insu halaye, da wa'insu ainihin abubuwan da ba a iya ganin su da ido, kamar ainihin datsa gashin baki, wanda yana da alaka da zinɗe da mutane suke yawan yi, da amfani da bakinsu wajen gulma, tsegumi da makamantansu. Kaga wanda yake datsa gashin baki yake ake da wannan sunnar, zaka samu baya yawan ainihin nuna bakin shi hakan, yana nunawa wajen nuna ainihin wane zai wuce ko kaza, saboda ya datsa gashin bakin shi. Kamar yanke kumba, kamar aske gashin mara, kamar aske gashin hammata, duk wa'annan hissiyan ne, abubuwa ne wa'inda muna iya ganin su da idanuwan, muna iya tabawa, amma kuma suna da alaka da wani abu wanda yake ma'anawiyan, wani abu wanda yake a ɓoye wanda ido baya iya gani. Akwai kuma tsarkin da yake ma'anawiyan ne, wanda Allah maɗaukin sarki ya bayani a cikin Suratu Tauba, Suratu Bara'a, cewa kada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara barin wani mushriki ya kusanci masallacin Makka mai harama, saboda ainihin su mushrikai najasa ne. Innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hadha. Kaga mushrikai najasa ne, kaga wannan najasan ainihin ma'anawiyan ce, saboda shirkan da suke da ita a cikin zuciyarsu da kafirci da abubuwan da suka kudirce su din a tsakar a zatin su ba su da ainihin tsarki, ko da jikinsu suna da tsafta, amma a zatin su ba su da tsarki. To duk wa'annan malam ya ta bayanin wa'annan abubuwan, wanda bayanai ne mun yi su a baya. A yau za mu tashi a babi na 40 da 24, bayan da malam ya kawo mana hadisai masu ɗimbin yawa dangane da tabbatar da wannan ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu idan yana biyan buƙata baya taba hannun shi na dama ya ainihin taba shi da al'aurar shi. Annabi ya hana. Muka kawo hadisai aka yi bayanin cewa har mata ma an hana saba al'aurarsu da hannunsa ainihin na dama, sai dai wani ɓangare na jikinsu. To duk wa'annan abubuwan shine yau malam zai ya kawo mana hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye, wanda muka yi bayanin wannan, muka tattauna ainihin matsalolin, muka kawo abubuwan da malaman suka ce dangane da hukuncin da bayanan sa al-Imam al-Qadi Iyad. To a yau za mu tashi ne inda malam zai ci gaba da kawo mana irin wa'annan hadisan wanda ya kawo mana a baya dan karfafar cewa lallai ya tabbata ainihin ya halatta a iya yin fitsari a tsaye, ma damar wurin da za a iya yin fitsarin nan ba tsandauri ba ne ko wani wuri ne wanda fitsarin zai dinga dawowa jikin mutum. Wannan shine yake nuna cewa mutum ya cika musulmi, ya zama yana karɓan duk abin da ya tabbata daga sunna, duk abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ya bi son zuciya ba, ya bi son zuciya. Shi yasa akwai abubuwan da mun kasance da muna yin su a matsayin addini, daga baya da muka gano cewa akwai dalilan da suka fi su ƙarfi sai muka canza. Kaga wannan shine mai wannan shine musulmin kenan kawai. Da ka samu abin da yake da ƙarfin dalili sai ka ba abin da yake da ainihin ƙarfin dalili. Allah mu ɗaukin sarki ya taimaka. To a za mu tashi inda malam yake cewa babun ar-rukhsatu fil bawl fi as-sahra'i qa'ima.
Babin da yake bayani dangane da rangwame game da fitsari a sahara a yayin da mutum yake a tsaye. Za ka iya yin fitsari a sahara kana tsaye, wannan an yi rangwame akan wannan, ainihin babu laifi. Mun gane wannan da kyau. Lafazin as-sahara lafazi ne wanda Laraba sun saba jin shi ne kawai, masmu' ne, ba zai hau wani wazani daga cikin auzan na malaman Arabiya na sarf ba. Da haka abu ne wanda aka ainihin saba jin shi kawai, ana cewa sahara, as-sahara. Amma asali a bisa kiyasi za a ce ne ainihin as-sahari ko sahari, shine ainihin a kiyasi, kamar yadda za a ce al-azali ko al-ghazali. Mun gane wannan da kyau. Wannan zai hau kiyasin ainihin malaman sarf, amma wancan abu ne wanda yake masmu' kawai, an saba ne shi ne ainihin Laraba suna ainihin fada. To wannan dai shine abin da ainihin malam ya kulla wannan babu yana yin bayani. Allah maɗaukin sarki ya taimaka. Malam ce qala akhbarana Mu'ammil ibn Hisham qala haddathana Isma'il qala haddathana Shu'ba an Sulaiman an Abi Wa'il an Hudhaifa أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أتى سباطة قوم فبال قائما. Wala ce Mu'ammil ibn Hisham ya ainihin bani hadisi. Wannan sunan shi Mu'ammil ibn Hisham, sunan shi Mu'ammil, sunan mahaifin shi Hisham. Da haka cikakken sunan shi Mu'ammil ibn Hisham al-Yashkuri al-Basri, wanda ya samu hadisai daga su Ibn Ulayya da ainihin Abu Muawiya da makamantansu. Al-Imam al-Bukhari ya yi riwaya daga wurin shi, ainihin haka al-Imam Abu Dawud, haka al-Imam an-Nasa'i. Zaka ga an ce Imam al-Bukhari ya yi riwaya hadisi daga wurin malami, sai ka je ka duba Sahih Bukhari, sai ka ga gaba ɗaya a cikin Sahih Bukhari tun daga hadisin farko na innamal a'malu binniyat har zuwa hadisin ƙarshe na kalimata ne habibatani ila Rahman thaqilatani ala al-mizan subhanallahi bihamdi subhana rabbil azim, hadisin Abu Huraira, sai ka ga babu wannan malamin daga cikin malaman Bukhari a cikin Sahih Bukhari. Me yiwa ba a Sahih Bukhari ba ne Imam Bukhari ya samu hadisansa, ya rawaito hadisin shi a cikin Al-Adabul Mufrad ko a cikin At-Tarikhul Kabir ko At-Tarikhus Sagir ko Khalqu Af'alul Ibad ko wasu daga cikin tafan Imam Bukhari. Mun gane wannan da kyau. Haka al-Imam Abu Dawud, haka al-Imam Nasa'i, haka ainihin malamai sun yi ainihin riwaya daga wani wannan malamin, babban malami ne daga cikin manya-manyan malaman hadisi. Ya rasu ta 253, ya raya karni na uku, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Shi kuma ya samu daga Malam Isma'il. Malam Isma'il sunan shi Isma'il ibn Ibrahim, an fi sanin shi da Ibn Ulayyat al-Basri. Ibn Ulayyat al-Basri amintacce ne, tabbatacce ne wanda ana karɓar riwayarsa. An yi tarjamansa a baya. Shi kuma ya samu daga wannan babban dutsen daga cikin duwatsun hadisi, al-Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj Abul Bistam. Al-Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj Abul Bistam al-Wasiti al-Basri, wanda ɗaya ne daga cikin malaman hadisi masu tsanani, masu taka tsantsan wajen karɓar hadisi. Ya kasance yana zuwa ya zauna ainihin masallatan kasuwa da wurin taron jama'a inda ake faɗan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai je ya zauna sai yana ji. Da ya ji an faɗi wani hadisin ƙarya na Annabi, sai ya ainihin tashi ya bayanin cewa wannan hadisin ba na Annabi ba ne. Ai ta hayaniya sai ya faɗa, sai ya yi bayani. Shu'ba ibn al-Hajjaj, shi yasa Sufyan al-Thawri yake cewa kana amirul mu'minin fil hadith. Ya kasance shi amirul mu'minin ne a hadisi, shugaba ne, jagora ne a ilimin hadisi. Yana ɗaya daga cikin malaman jarh wa ta'dil. A cikin malaman jarh wa ta'dil yana daga cikin masu tsanantawa wajen karɓar riwaya, irin al-Imam an-Nasa'i, irin su Ibn Abi Hatim da makamantansu. Yana shine malamin farko da ya fara binciken hadisan da suka inganta daga wanda ba su inganta ba a ƙasar Iraq, kuma ya kariya, ba da kariya game da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance bawan Allah ne mai yawan bauta, mai aiki da ainihin iliminsa. Al-Imam Ibn Hajar ya yi tarjaman sa mai tsawo a cikin littafin At-Tahdhib at-Tahdhib, Tahdhib at-Tahdhib afwan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Shi kuma ya samu daga Sulaiman ibn Mihran al-A'mash al-Kufi, thiqa. Wannan malamin amintacce ne, sai dai yana yin tadlisanci.
Yana yin tadlisanci. To akwai malaman da suke yin tadlisanci wanda ana karɓan hadisansu duk da tadlisancin da suke yi, saboda manyan malamai amintattu suna karɓan hadisansu. To wannan tadlisancin ba zai cutar da su ba. Irin sa al-Imam al-A'mash. A'mash din shine dindini wanda baya gani sosai, idan shi haka baya gani sosai, shine ake ce mai al-Imam al-A'mash. Malami ne daga cikin malaman hadisi. Al-Imam Zahabi ya tarihin shi a cikin tarjuma shi a cikin Siyar A'lam an-Nubala, da al-Imam Ibn Imad al-Hanbali a cikin Shadaratu Zahab fi Akhbari man Zahab. Yana da zafi ƙwarai da gaske. An ka je karɓar hadisi sai ya kawo ma ka'idoji da dokoki kafin ya baka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma haka nan ɗalibai suke haƙuri, suna jurewa a wajen shi, ainihin suna karɓar hadisin shi duk da tsananin shi da kaushin halin shi, saboda nagartar shi ta ilimi da ainihin ingancin riwayoyin shi da irin hadisan da yake da shi wanda babu wanda yake da wa'annan hadisan. Al-Imam Sulaiman ibn Mihran, al-Imam al-A'mash, al-Imam yana daga cikin rijalul Bukhari wanda Bukhari ya riwayar hadisin su, musamman ka je ka duba Kitabul Iman, Badul Wahyi, zaka ga hadisan shi da yawa. Sannan shi kuma ya samu daga Abu Wa'il, sunan shi Shaqiq ibn Salamat al-Kufi. Shi kuma ya samu daga Huzaifa ibn al-Yaman, as-sahabi al-jalil, babban sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yarda. Huzaifa ibn al-Yaman ya kasance shine sahibu sirr Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana gaya mai sirrorin shi, Annabi yana mai bayanin cewa wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne, wani munafiki ne. Shi yasa shi da kanshi yake cewa kana nasu yas'aluna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Mutane sun kasance suna tambaya Annabi tsaya da amincin Allah sawata a gare shi game da sharri, game da alkhairi, menene ayyukan da zai samu aljanna, menene za mu samu lada, menene kaza. Wa kuntu as'aluhu anil khairi, ni a anil sharri, ni kuma na kasance yana tambayar shi game da sharri, menene kafirci, menene munafunci, me sabon Allah, me zai kai mutum wuta, me zai hana shiga, me zai hana mutum samun rahama a cikin kabari, makhafata an yudrika ni, saboda jin tsoron kada wannan sharrin ya same ni. Shine wani mawaki ya waƙa a bisa wannan ma'ana yake cewa alimtu sharra la li sharri walakin li tawaqqihi wa man lam ya'lam al khayra min ash-sharri yaqa fihi. Ce na san sharri ne ba dan in aikata sharri ba, sai dai in samu kariya daga sharri. Wa man lam ya'lam al khayra min ash-sharri yaqa fihi. Duk wanda bai san meye sharri meye alheri ba zai je ya fada ma sharrin ma bai sani ba. Mun gane wannan da kyau? To wannan shine ainihin Huzaifa ibn al-Yaman, wanda sahabi ne Allah mai tsawon rayuwa har zamanin Umar ibn Khattab, Allah mai rayuwa har ya kai zamanin Uthman ibn Affan. Huzaifa ibn al-Yaman lokacin da aka fara ƙoƙarin fada tsakanin mas'alar sabanin qira'a, ya zo ba Uthman ibn Affan shawara cewa ya kamata a tattara musulmai akan Qur'ani guda ɗaya. Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. To wannan mutanen da suke cikin wannan isnadin mutum shida ne tsakanin al-Imam Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai siga ta akhbarana, akwai an'ana, masu riwaya ne na ainihin ƙasar Basra da ainihin garin Wasit, garin su Imam Shu'ba, wani gari ne a can cikin ƙasar Iraq, Wasit, wanda al-Imam Ibn Taymiyyah ya rubuta al-aqida ya kai mu ya aika musu al-aqidatul wasitiyya, garin su Imam Shu'ba ne. Sannan sai mutanen ƙasar ainihin Kufa, dukkanin su manyan sahabbai ne, manyan mutane ne wanda babu tantama dangane da hadisansu. Abin da ya sa muke wannan bayanin, akwai hadisan da suke cikin littafin nan da ba su inganta ba, za mu zo mu yi bayani a kansu idan mun zo kansu, wanda ba su inganta ba. Shi yasa Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya tace ya ware wanda suka inganta ya sa musu sahihu sunanun Nasa'i, wanda ba su inganta ba da'if sunan Nasa'i. An Huzaifa ibn al-Yaman, an karbo daga Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, ata subaqata qaumin, annabi ya je bolan wa'insu mutane. Ina ma'anar lafazin subata? Shine wurin da mutane suke tara ainihin kazanta. Wannan zai ɗauki shara ya je zuba, wannan za ta ɗauki tsumma ta zuba, wannan za ta ɗauki kayan jini a je a zuba, a ɗauki mahaifa a zuba, kashin kaza a je a zuba. Shine suke kiran shi subata a ainihin larabci, wurin da mutane suke ainihin mai da shi bola, inda ake zuwa ake zuba abubuwan kazanta. Annabi ya je daidai wurin, fa bala qa'iman, Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitsari a tsaye. Shi yasa wayansu malamai irin su Alqadi Iyad suke cewa fitsarin ne ya matsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma mun san yadda fitsari bai da control ko? To da Annabi ya je kawai da ya samu wannan damar sai ya tsaya ya fitsarin a wurin. Da haka sai suka ce wannan dalili ne akan cewa makaruhi ne fitsari a tsaye. Mun gano wannan da kyau? Wannan shine bayanin da al-Imam al-Qadi Iyad suka yi. Sai dai sa al-Imam Shawkani Muhammad ibn Ali a cikin Nailul Awtar min Asar Muntaqa al-Akhbar suka kawo cewa wannan dalili ne akan cewa ya halatta mubah, ya halatta a yi fitsari a tsaye, ya halatta, amma in ya cika sharuɗan da irin wanda Annabi ya cika, ya zama wurin ba tsandauri ba ne kuma ba wuri ne wanda za a iya ganin mutum ba, haka wuri ne wanda ainihin ya kewaye, to wannan babu laifi insha Allah. Allah madaukin sarki ya taimaka. To wannan hadisin mun karanta shi a baya, mun tattauna akan matsalolin sosai insha Allah, wanda babu buƙatar a ƙara maimaitawa. قال أخبرنا محمد بن بشار قال أنبأنا محمد قال حدثنا شعبة عن منصور قال سمعت أبا وائل أن حذيفة ابن اليمان قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى سباطة قوم فبال قائما. Wannan hadisin al-Imam an-Nasa'i ya samo shi ne daga malamin shi mai suna Muhammad ibn Bashar. Wannan malami ne wanda al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Yazid ibn Majah ya yi ainihin riwayar hadisinsa, wanda ya karantar da al-Imam Ibn Majah. Haka al-Imam Abu Dawud Suleiman ibn Ash'ath as-Sijistani, wanda ya rasu hijira tana 275, an haife shi hijira tana 202, shi ma wannan malamin ya karantar da shi. Al-Imam Tirmidhi Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Sawrat at-Tirmidhi, shi ma wannan malamin ya karantar da shi, wanda ya rasu hijira ta 279. Haka al-Imam Muslim, haka al-Imam Bukhari, duka wannan ainihin malamin ya karantar da su. Mun gane wannan? Shi kuma ya ce an ba'ana Muhammad, Muhammad ya ainihin bani hadisi. Na'am, akwai bambanci tsakanin lafazin akhbarana da anba'ana. Galibi malamai suna amfani da lafazin akhbarana hadisin da malamin ya karanta ma da kanshi. In ka zo sai ka ce akhbarana Muhammad ibn Bashar, malamina Muhammad ibn Bashar ya bani hadisi, kaga shi ya karanta ma da kanshi. Idan kuma kai ya baka littafin nashi na hadisan sai ka karanta, yana ma bayani, yana ma ƙarin bayani, yana fito ma da ma'anoni, to sai in ka zo riwaya, in ka zo ba da riwayar hadisin sai ka ce haddasana Muhammad ibn Bashar, malamin ya bani ainihin hadisi. In ya zama ku da yawa ne, in kai ɗaya ne haddasani, shi ma ka wancan kai ɗaya ne akhbarani. Amma lafazin amba'ana suna amfani da shi ne galibi a ijaza, galibi a ijaza suke amfani da shi. Mun gane wannan da kyau? Galibi a ijaza suke amfani da shi. To me ma'anar ijaza? Akwai abin da ake kira al-ijaza, akwai abin da ake kira al-wijada, akwai abin da ake kira al-kitaba. Malami zai iya rubuta littafi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai a farkon littafin ko a ƙarshen littafin sai ya rubuta takarda cewa na halatta ma duk wani wanda yake sanya ainihin ruwaici wa'innan hadisan, na halatta mai zai iya riwayar su daga littafin nan. Mun gane? Sai ya aje, sai ya kwanta, shi kenan sai ya mutu. Da haka ɗaliban ilimi sun zo daga baya suka ɗauki littafin suna karantawa, sai su ga a ka'ida ta ilimin hadisi bai halatta su je su kwafo wannan littafin a cikin hadisin a cikin littafin malamin su ce malamin ya ba su hadisin ba. Dole sai in ya zama shi ya ba su shi da kanshi. To amma gashi sai suka samu takarda ya ce ya halatta ma duk wanda zai ruwaici wayannan hadisan ya ruwaice su gaba ɗaya, ya halatta mai. Shikenan kaga sun samu mai, sun samu ijaza. Shi yasa ita kanta ijazan suka kasa ta, akwai khassa, akwai amma, akwai mutlaqa, akwai muqayyada. Mun gane wannan shine ijaza. To shine suke amfani da shi irin wannan an ba'ana Muhammad, ma'ana ya samu ainihin hadisi ne ta hanyar ijaza ko ta hanyar wijada. Kawai malamin ne wanda ya zo kawai sai ya bar littafin haka, ya aje littafin na hadisin. Mun gane wannan da kyau? Shi kuma da ya zo sai ya samu littafin a cikin jerin littafin malamin, sai ya rubuci hadisin a cikin littafin. To ba zai ce akhbarana ko haddasana ba, sai ya ce anba'ana ko ya ce anba'ani. Duk wannan babu laifi dangane da wannan, domin malamin da ya fi kowa ƙwarewa ilimin ilal wanda duniya ta yadda da shi, Shine al-Imam al-Bukhari, wanda malaman shi da suka koyar da shi ilimin ilal, su Ali ibn al-Madini, sanin illolin hadisi, su Yahya ibn Ma'in da makamantansu, su kansu sun yabe shi cewa Imam al-Bukhari bai taba ganin irin shi ba ilimin hadisi. To Imam al-Bukhari yana yin riwaya da ijaza. Yana daga cikin wuraren da al-Imam Abul Hasan Ali Ibn Umar ad-Daraqutni ya ci gyaran Imam al-Bukhari akai, cewa akan samu wa'insu hadisai Imam al-Bukhari ya riwaya su da ijaza kuma ya kawo su a cikin ainihin Sahih al-Bukhari. Sai shi al-Imam ad-Daraqutni sai ya je ya samu wa'annan hadisan ta wata hanya wanda ba da ijaza ne aka yi riwayar su ba, sai ya samu wa'ancan hadisan ta wancan hanyar, sai ya kawo, sai ya ce ga nan Imam Bukhari nan ya kawo hadisin da ijaza, shi kuma gashi ya kawo, ya samu hadisin ma ta hanyar riwaya. Sai ce da haka wannan hadisin bai inganta ba a cikin Sahih Bukhari, bancin kuma Imam Bukhari ya ce zai kawo hadisai ingantattu. Mun gane wannan da kyau. To duk al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani ya ba da ainihin amsa akai a cikin littafin shi mai suna Hadyus Sari, wanda al-Imam Ibn Hajar ya rasu hijira tana 859, an haife shi hijira tana 773. Ya fara yin sharhin littafin Sahih Bukhari hijira tana 718. A daidai wannan shekarar ne ya kammala sharhin littafin Hadyus Sari. Ya fara yin Hadyus Sari hijira tana 813, ya kammala 818. Shekara nawa kenan? Shekara 5 kenan yana yi. A wannan shekarar ya fara yin sharhin Fathul Bari, har zuwa kuma sai da ya shekaru da yawa yana yi. Mun gane wannan da kyau. To wannan shine abin da ainihin malam ya ce. Qala haddathana Shu'ba, malamin mu Shu'ba ya ba mu ainihin hadisi, Shu'ba ibn al-Hajjaj Abu al-Bistam, an Mansur, daga malam Mansur, qala ya ce sami'tu Aba Wa'il, na ji mana Abu Wa'il yana cewa anna Huzaifa qala, lalle Huzaifa ibn al-Yaman ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atasu baqata qaumin fa bala qa'iman. Lalle manzo Allah tsaya da mace Allah sauta a gare sa ya ainihin je gona wayansu mutane sai ya fitsari a tsaye. To Ahlus sunna ya kamata mu dawo cikin taitayin mu. Shi za a iya samu wani wanda bai karatun sunna ba ko bai samu wannan ilimin ba, sai ka ji ya je yana hayaniya yana cewa ai sun ce ma annabi yana fitsari a tsaye. Mun gane wannan da kyau. Yana ƙoƙarin ya maida abin ta zama wani nau'i na siyasa, nau'i na suka, cewa ai sun wulaƙanta ma annabi, sun ce yana yin fitsari a tsaye. Mu ba za mu iya faɗin wannan magana ba, wannan muguwan magana ce, kamar wani arne. Mun gane wannan da kyau. Kaga idan ka ji wannan sai ka ce ya tabbata annabi ya yi fitsari a tsaye, ya tabbata annabi ya yi fitsari a tsaye. Hadisai sun zo da yawa cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari a tsaye. Mun gane wannan da kyau. Kaga al'ada ne mutane suka taso a kai, shine suke ƙoƙarin su mai da shi addini, wanda al'ada daban addini daban. Addini yana canza al'ada ne, ba ita al'ada ta canza addini ba. Ba ya ce to tunda an samu annabi yayi shikenan a ci gaba da bin al'ada a aje wannan hadisin, a'a, sai a ce ita al'adar ta dawo ta ba ainihin hadisin. Shine kaga mutane sun yarda cewa sun miƙa wuya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sun yarda sun miƙa wuya. Fala rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Lafazin shajara asali Laraba suna amfani da shi ne duk abin da yake yawo kawai, duk abin da yake yaɗo. Shi yasa aka ce shajar ko ashajaratu, ba ana nufin bishiya ne kawai wanda take tsaye ko fulawa ba, a hatta ciyawa take yawo a gefen bango da ƙasa suna kiranta ainihin shajar, abin da yake yawo kawai. Duk abin da yake gudana akan musulmai muminai sai sun mai da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu hukunci. Da haka baka shigowa addinin musulunci da ra'ayinka na kabila ko ra'ayinka na siyasa ko ra'ayinka na al'ada. Zaka shigo ya matsayinka kawai na musulmi, kana jira ne ka samu ilimi sai ka bi kawai, kana jira ne ka samu ilimi kawai sai ka bi. Mun gane wannan da kyau. Duk irin wayannan suna daga cikin abubuwan da ake kawowa, kamar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mutum ba ne irin kowa. Kaga hadisin al-Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisin a nan cikin kitabun, a cikin ainihin kitabul Hajj. Al-Imam an-Nasa'i ya rawaito hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku zuga ni kamar yadda ainihin kiristoci suke zuga Annabi Isa dan Maryam, ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah kuma ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi bawan Allah ne.
Al-Imam Ibn Taymiyyah ya rubuta wata ƴar ƙaramar risala haka bata da yawa mai suna Al-Ubudiyya. Ya yi bayanin matsayin bauta, matsayin bauta da aka fasaran bawa da turanci ba servant ba, ba servant ba, slave. Yadda ake samun bawa yayi bauta yana mai gidan shi bauta, haka ake son ka zama a gaban Allah madaukakin sarki. Laraba sukan ce tariqun mu'abbad, tariqun mu'abbad suna nufin tariqun muzallal, hanyar da aka baka tattaka ta. Da haka zaka zo sallah sai ka zo a matsayinka na bawan Allah, ba a matsayinka na sarkin gari ba, ba a matsayinka na mai unguwa ba, ba a matsayinka na hakimi ba, ba a matsayinka na wane ba. Mun gane wannan da kyau? Da haka an zo sallar juma'a, sarkin gari ya zo, yayi sahu da kuturin gari. Wannan kuturu ne a garin na AC sahu da sarki. Wannan shine gaskiya. Amma sarkin gari ya zo sai ya sahu a gaba, mamu sai su sahu a baya, liman kuma yana gaban sarki. Kaga sarki bai da sallah, mamu ma ba su da sallah. La salata lil munfaridin khalfa saf. Duk wanda ya ware kanshi shi kadai a bayan sahu, to ainihin baya da sallah. Ko a samu wani malami sai wai shi wannan babban malami ne baya sahu da mutane, sai ya zama sahun shi shi kadai, saboda shine shugaban majalisar kaza, shine shugaban ƙungiya kaza, shine kaza, su kuma limamin yana gaban shi, mamu kuma suna baya. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Duk wa'annan abubuwan ka zo a matsayinka na bawan Allah. Matsayin bauta ya fi kowane matsayi, matsayin bauta ya fi kowane matsayi. Shi yasa babu wani annabi, babu wani manzo, babu wani wanda Allah maɗaukin sarki yake son shi sai da ya siffanta shi da lafazin abdu, bawa a cikin Alkur'ani. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram. Kaga abdihi, bawansa, bawan Allah, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. An yi tafiyar dare da shi daga ainihin masallacin Makka zuwa masallacin Masjid al-Aqsa a ƙasar Sham, ƙasar Syria. Daga nan kuma aka ɗauki annabi aka kai shi sama ta bakwai. Kaga abdihi, fa auha ila abdihi ma auha, ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Kaga ila abdihi, sai Allah ya mabawansa wahayin abin da ya masa wahayi. Kaga bawan Allah, bawan Allah. Sannan lokacin da annabi ya je wurin aljanu yana yin musu wa'azi, da suka tafi da Abdullahi ibn Mas'ud, annabi ya ce mai in ka ji duk ihun da ka ji kar ka fito. Ya ta jin kururuwa yana ƙoƙarin ya fito, amma annabi ya riga ya mai cycle, ya yi cycling wurin, ya mai da'ira, ya kasa fitowa. Shine Qur'ani da ya zo yana bayarwa yake cewa wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, lokacin da bawan Allah ya miƙe a cikin aljanu yana kiransu zuwa ga addinin Allah, kadu yakununa alaihi libada, sun kusa su hau kan kafaɗa annabi su daddafe saman annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda yanda aljanu ba su da natsuwa. Kaga lamma kama Abdullahi, yayin da bawan Allah ya miƙe. Mun gane wannan da kyau. Wadhkur abdana Dawud zal aid innahu awwab. Kaga abdana, bawan ma annabi Dawud. Da haka babu wani matsayi da mutum zai kai a cewa ya daina yin sallah, ko a ce ya daina azumi, ko a ce ya daina zakka, ko ya daina ba da sadaka, ko shi yanzu ya kai wani matsayi wanda shi yanzu su na musamman ne, su arifai ne, masana Allah ne. Da haka su ba sai sun yi sallah ba, ba sai sun yi azumi ba. Sallah da azumi da shari'a abubuwa ne wanda suke magana ga mutanen da suke fahimta nasoshi na zahiri, su kuma suna da wani ilimi na baɗini wanda ainihin suke fahimtar abubuwa da shi. Shi yasa al-Imam Abu Hamid al-Ghazali ya rubuta littafin da ya sa mishi Fada'ihul Batiniyya. Wannan littafi ne mai maiko, mai tsada sosai, wanda ya kamata duk malamin da yake karanta tauhidi ya same shi. Fada'ihul Batiniyya, ainihin tona asirin masu aqidar batiniyya, a tona musu asiri, a kunyatar da su. Suna cewa nasoshin Qur'ani kaman ayaba ne. In ka siya ayaba, ba wani mai hankalin da aka ga ya siya ayaba ya fara cin bawon ko sai ya ɓare. In ya ɓare, cikin ayaban ne zaka ga yana ci, cikin ayaban ne yake ci. Da haka sai suka ce to kaga yanzu da ka siya ayaba, cikin ayaban ne kake ci dan shine mai amfani, shi kake buƙata. Amma gashi a zahiri an ga ka siya ayaba, da an gani a hannunka za a ga me, za a ga ayaba, za a ɗauka ayaban za ka ci, nan ko ba ita ce kake buƙata ba, cikin kake buƙata. Haka suka ce nasoshin Qur'ani su ma suna da zahiri, shine abin da mutanen gaban gari suke fahimta.
Amma kuma suna da baɗini. Wannan baɗinin ba wanda yake iya ganowa sai masana Allah, sai arifai. Mun gane wannan da kyau? Da haka su sun san Allah da ba su buƙatar su yi sallah. Yanzu a nan Zariya an samu wanda suke da wannan aƙidar, jama'a. Ba wani mutane ne a ƙasar Larabawa wanda muke karantawa ne a nan Zariya akwai yaran da ba sa yin sallah, suna tafiya ana bin su, ana cewa ainihin shi wannan ɗan hakika ne, shi wannan ɗan kaza ne, baya yin sallah. Yaro ne matashi amma baya yin sallah. To suna nan da yawa irin wa'annan akidojin. Daga nan ne za ku gane irin haɗarin da Yahudawa suka mana, suka kashe al'ummar musulmi. Yanzu duk masallacin da aka zo aka ce an sa littafin tauhidi za a karantar da al'umma, ko aqida, ko littafin imani na Ibn Abi Shayba, ko na Khallal, ko na al-Imam al-Athram, ko na wani malami, zaka duk masallacin ya watse. Saboda me? Za a ce za a zo a ce su wani arna ne, su wani musulmai ne, su wani mumine ne, su wani ƴan wuta ne, su wani kaza. Sai aka kyamaci asalin addini. Da haka za ka yi shekara 30 kana koyan karatun addini, amma rana ɗaya a saƙon 30 wani zai zo ya kawo ma shi hadda, za ka fara kokwanton anya ma Allah ɗaya ne, saboda ba a karantar da kai tauhidi irin na annabawan Allah madaukakin sarki ba. Imanin ka bai tsayu ba. Da aka ɗan shuba har kaɗan za a wurgo ma kawai sai ta yi mutsu mutsu da kai kawai, sai ka koma kana kokonto ma akan abin da kake a kai. Da haka matsayin bawan Allah, matsayin bauta ya fi kowane matsayi, ya fi kowane matsayi. Kowa yana zuwa ne a matsayin ground zero. Kai ba kowa ba ne, ka zo ka bauta Allah maɗaukin sarki ka tafi. Mun gane wannan da kyau? Amma a ce a wannan sahun suwana ne, wannan sahun suwa ne. Al-Imam Abubakar at-Tartushi, al-Imam Abubakar mai Tartushi, malamin mazhabin Malikiya ne, sai da ya kawo cewa makaruhi ne zuwa da shimfiɗa masallaci. Shine a wannan zamanin za mu kira shi darduma. Makaruhi ne ka je da darduma masallaci, ka tafi kawai kai sallah inda mutane suke yin sallah, ka je a matsayinka na bawan Allah. A karatun da muke musu fito sallah a cikin wada mun yi wa'annan bayani. In ka taso daga gida ka zo masallaci, tun daga gida da ka fara tafiya ka sa ma zuciyarka cewa za ka zo ganawa da Allah ne. Ka kaddara a masallacin nan shugaban kasa ne ko sarki ne a masallacin nan, sai aka ce yana kiranka, yana jiranka, za ka taho yadda ka ga dama? Ba za ka taho yadda ka ga dama ba, za ka gyara hularka, ka taho a natse, ka yi kaza, ka yi kaza. To amma za ka zo masallaci fa, wani zai zo yana ihu, wani zai zo yana ciye-ciye, wani zai zo yana dariya, wani za zo suna barkwanci, wani za zo suna kaza. Duka duk sai an gyara wayannan abubuwan jama'a, sai an gyara wayannan abubuwa. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. To shine abin da annabi ya ce, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam atasu baqata qaumin fa bala qa'iman. Annabi ya je bola wayansu mutane, sai annabi ya tsaya a tsaye, ya ainihin yi fitsari a tsaye. Wannan sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin fitsari a tsaye ba, ga hadisai nan da yawa dai mun karanto su, da yawa mun karanto su. Annabi yayi mubah, ba a ce dole ba, amma abu ne wanda ya halatta in kai ainihin babu laifi. Ga kuma binciken da malamai suka yi a zamani, annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne irin kowa, sai dai annabi ya fi kowa matsayi a wurin Allah, ya fi kowa daraja a wurin Allah. Allah ya fi son shi akan kowa, tun daga ƙasan bakwai har saman bakwai, har cikin mala'iku ba wanda Allah ya fi so irin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma kuma mutum ne irin kowa, yana bacci, yana jin yunwa, yana cin abinci, yana shan ruwa, yana yin fushi, yana dariya, yana murmushi, yana komai. Cewa annabi ba mutum ba ne irin kowa, wannan raina hankalin mutane ne irin na yan bid'a. Da an fara cewa mutum ne irin kowa, sai kaga ya fara ɗaukan zafi. Wannan ba daidai ba ne. Annabi da kanshi ya ce inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ku ce bawan Allah kuma ainihin manzon Allah, dan saƙon Allah. Mun gane wannan da kyau? Akwai irin wayannan shigohin da yawa ake kawowa cewa ainihin babu laifi a yi kiɗa, a dinga jin kiɗa da waƙoƙi lokacin da ake bin jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan lokacin da annabi ya jira daga Makka zuwa Madina, mutanen Madina sun tare shi da mandiri. Da farko wannan taron da mandiri bai tabbata ba, da farko kenan. Sannan muƙaddara ya tabbata, muƙaddara ya tabbata. Lokacin da annabi ya zo Madina, a daidai lokacin shine shekara ta ɗaya ta musulunci, shekaran farko ta musulunci. Haka al-Imam Zahabi ya kawo a cikin Tarihul Islam, haka al-Imam Zahabi ya ƙara maimaita a cikin littafin Al-Ibar fi Khabar Man Ghabar. Shekara ta farko ta musulunci kenan annabi ya jira daga Makka zuwa Madina.
A lokacin ne annabi ya zo Madina, bai riga ya karantar da su addini da shari'a da hukunce-hukunce da abubuwan da suke halal da abubuwan da suke haramun ba. Sannan ya samu mutanen Madina da al'adarsu da ƙabilunsu da ainihin gargajiyarsu, da aka sun karɓe shi ne, sun tarbe shi ne yadda suka saba suna karɓan baƙo. Wannan ba dalili ba ne na shari'a wanda za a kafa shi a ce dalili ne wanda za a ji kiɗa, wanda za a ji mandiri, wanda za a ji kaɗa. Sannan abu na uku shine a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ba taɓa ruwaituwa cewa annabi yayi mandiri ba, ba taɓa ruwaituwa annabi yayi mandiri ba, ba taɓa ruwaituwa sahabbai sun yi mandiri ba. Me yasa? Ba taɓa ruwaituwa sahabbai sun taru suna bubbuga wani abu, ana waƙa, ana tsalla, ana kaza ba. Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Me yasa? Saboda ba addini ba ne. Da addini ne da sun yi. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ka isar da manzancin da Allah madaukakin sarki ya aiko ka zuwa ga mutane. Idan baka yaka fa baka isar da ainihin manzancin ka ba, Allah zai kare ka daga mutane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa ya isar da ainihin sako a hajjatul wada. Komai sai da annabi ya karantar, komai sai da annabi ya karantar. Kaga al'aslu wannan shi ma ba dalili ba ne, ba shi daga cikin masadirul shari'a ko al-masadirut talaqi inda ake karbo shari'ar musulunci da addini. Qur'ani, ingantacciyar sunna, ingantaccen ijma'i da lafiyayyen qiyasi, duk baya cikin wa'annan. Mun gane wannan da kyau? To babu shakka sai an dawo an fahimci wa'annan abubuwan sosai. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Qala Sulaimanu fi hadithihi, Malam Sulaiman ya ce a cikin hadisin sa, wa masaha ala khuffaihi, kuma annabi ya shafa akan huffinsa. Annabi ya shafa akan huffinsa. Ya halatta shafa akan takalmi ba ba huffi ba, ya halatta. Al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisan a cikin Kitabul Wudu, shafa akan takalmi. Akwai hadisin da aka rawaito cewa annabi ya shafa akan takalmi. Idan ban manta ba, kila ma mun karanta sa nan ko mun karanta hadisan a baya, inda aka bambanta tsakanin shafa akan huffi da ainihin shafa akan takalmi. Annabi yayi wannan, ya halatta. Ya halatta yin sallar nafila akan abun hawa, ya halatta, annabi yayi. Mun gane wannan? Duk wayannan abubuwa ne na addini na sunna wanda dole sai an tsaya an koye su yadda suke. Amma galibi mutane ba sa son koyan addini, amma suna son tattauna akan matsalolin addini. Yanzu da an yi rasuwa, aka ce an yi rasuwa, za ka ga kowa tun wurin aje gawan inda za a yi mata sallah, za ka ga mutane sun fara saba. Wani zai ce a sa a wuri kaza, wani zai ce a sa a wuri kaza, wani zai ce a sa a wuri kaza. Na'am, kai malami ne? Kai ba malami ba ne. To ai baka san inda za a sa ba, baka san inda za a sa ba. Ka karanta ne, kana da hadisi ne, baka sani ba, kai shiru mana. A'a, kawai sai ake mai da abubuwan kamar matsaloli na siyasa kawai. Shine wani ya magana, ni ma na yi magana. Da haka in an zo rufe gawan a makabarta, in aka ce a miƙo yashi ko a miƙo tubali ko a miƙo kaza, kowa sai ya yi magana. Wanda zai ce a miƙo, wanda zai ce a miƙo wancan ne, wanda zai ce a wanda miƙo, haka sai a mai sai ya zama abin ba ladabi. Da haka tasirin da ake son jana'izar ta yi ma al'umma ba ta yi musu, saboda an maida abin kamar filin ƙwallo, kamar wurin taron siyasa, kamar wurin kabilanci, kamar wurin kaza. Kowa sai ya yi magana, kowa sai ya yi magana. To duk wa'annan abubuwan wajibi sai an gyara su. Za a zo a aje gawa, mutane suna gefe, wancan yana tsegumi, wancan yana waya, wancan wayan shi ta yi ƙara, wancan ya ja abokin shi suna gulma, wancan yana kaza. Yara kuma an kawo su a mota sun tsaya a saman mota suna wasa, masu haƙawa suna haƙawa. Duk wannan kaga ya saba ma shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da al-Imam al-Hakim Abu Abdullah an-Naisabur ya ruwaito, da al-Imam Abu Dawud, da Malam Nasiruddin Albani a cikin Ahkamul Janaiz, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je wurin gawa, aka je ba a kammala haka kabarin ba, Annabi yana tattara sahabbai ne, Annabi ya zauna yana yin musu wa'azi. Shi yasa al-Imam al-Bukhari, al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari a ƙarƙashin Kitabul Janaiz ya ce babun mau'izatul muhaddith inda al-qabri, babun da yake bayani akan wa'azin malamin hadisi a wurin kabari. Me yasa ya ce malamin hadisi? Waye malamin hadisin duk duniya? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ma mai hadisan. To gashi yayi wa'azi a wurin kabari, sai kawo hadisan ainihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam irin su Al-Bara ibn Azib.
Ya kawo suka yi bayanin cewa gashi annabi ya yi zo ya yi wa'azi a wurin kabari. Mun gane wannan da kyau? Duk malamin da za a zo a ce malam wane malamin fiqh zo kai wa'azi, malamin kaza zo kai wa'azi, zai zo yana kawo tatsuniya ne. Amma malaman hadisi su ne za su ce annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, su ne za su ce annabi ya ce, suna su ce sunna ta ce kaza, sunna ta ce kaza. Duk wa'annan abubuwa ne wanda dole sai an dawo an gyara su, dole sai an dawo an gyara su. Kada a samu ziyartar wani kansila ko ciyaman ko kaza ya zo masallaci a yi ta musu musu. Mun gane wannan da kyau? Ladani ya ce disi baya, a ce ciyaman ya shigo gaba, a ciyaman ya tsaya inda sahu ya kare. Ba wulakanci ba ne, ba wulakanci ba ne, nan wurin bautar Allah ne. Idan an samu gwamna a ƙasar Edo State ya fito takarar siyasa, in ya je coci kneel down yake a gaban pastor ko reverend father ko bishop, yana samun wani ɗan bulala ka yana ɗan tsula mai, yana ce mai blessing, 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 ma'ana an yi ma albarka, an yi ma albarka, ka samu albarka. Kneel down zai yi a gaban shi sai ya cire hula. Amma yanzu aka ce wani ɗan siyasa ya zo ko wani hakimi kaza ya zo, shikenan sai a nuna ai shi wannan mai muhimmanci ne, sauran mutanen fa su kuma tunda ba kowa ba ne. Da haka hatta zuwa sallar jana'iza ma in an ce gidan su wani masu kuɗi ne an yi rasuwa a gidan, sai kaga mutane sun zo da yawa, ana wurga ido ana ganin wani mai Alhaji wani zai zo, wani wani zai zo, a koma ana tsegumi. Amma in wani ɗan talaka ne ko wani ɗan cirani bawan Allah ya zo gari Allah mai rasuwa bai da komai, shikenan aka zo aka san aka ce wani Allah mai rasuwa daga cikin masu tura garuwa, Allah ya masa rasuwa, mutanen gari ba su damu su je ba saboda ba kowa ba ne. Mewa kuma wannan ya fi kowa a garin daraja a wurin Allah. Mun gane wannan da kyau? Komai sai an dinga gina shi akan Allah, yi dan Allah, yi dan Allah, ba dan wane da wane ba, ba dan wane. Sannan sai mutane sun koyi ladabi. Matsalolin addini ba matsaloli ne na kallon ƙwallo ko siyasa ba. Duk abin da ka san cewa baka da ilimi akai, kai shiru. Ko kana da ilimi akai, in akwai wanda suka fi ka, kai shiru su yi jawabi. Wannan shine abin da yafi daidai, sai an yi mutane bayani akan wa'annan. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Walam yadhkur Mansurun al-masha, Mansurun al-masha, al-Imam Mansur shi a isnadin shi bai ainihin ambaci cewa annabi yayi shafa akan hufi ba, sai dai ambaci cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ainihin fitsari a tsaye yayin da suka je ainihin bolan wa'insu mutane a garin Madina. Wa'innan hadisan ga nan malam ya kawo su da yawa. Malam ya tattauna akan cewa isnadin farko, mutane uku na farko na isnadin da an tattauna su, Muhammad ibn Bashar shine malamin al-Imam an-Nasa'i ko malamin duk sauran malaman kutubu sitta, duk ya karantar da su ya ba su ainihin hadisi. Babban malami ne, ya rasu ya ta 255 a karni na uku. Yana daga cikin malaman da aka samu sun yi riwaya, ainihin an yi riwaya hadisi a wajen su malaman kutubu sitta. Mun gane wannan da kyau. Fa'ida ainihin ta gaba, Muhammad ibn Ja'far al-Hudhali, alkunyan shi Abu Abdullah al-Karabisi al-Hafiz, ainihin Rabibu Shu'ba, shine agola na ainihin al-Imam Shu'ba ibn al-Hajjaj Abu al-Bistam. Ya yi zauna da al-Imam Shu'ba kusan shekara 20 yana karɓar hadisai, yana ainihin samun ilimin hadisi daga wurin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu hijira ta 193, ya raya karni na biyu, Allah gafarta mishi. Sai isnadi na gaba akwai Suleiman ibn Abdullah ibn Amr ibn Jabir al-Mazini al-Ghailani Abu Ayyub al-Basri, wanda ya rasu hijira ta 246, ya raya karni na uku. Sannan sai Malam Bahaz. Malam Bahaz shi ma yana ɗaya daga cikin malaman da suke wannan isnadin. Sunan shi kenan Bahazu, sunan mahaifin shi Asad al-Ammi, Bahaz ibn Asad al-Ammi. Sannan sai Malam Mansur ibn al-Mu'tamir ibn Abdullah al-Kufi. Duk wa'annan su ne malaman da suke cikin wannan isnadin. Isnadin farko yana daga cikin sudasiyatul musannif, akwai lafazin al-ikhbar da as-sima' da al-qawl a ciki. Sannan akwai malaman Basra da Kufa wanda suka yi riwayar ainihin hadisi. Wa'annan hadisan duk mun karanto su ainihin a baya. Mene yasa malam ya ainihin ƙara maimaita su jama'a? Shine saboda ƙara ainihin ƙarfafa cewa ya tabbata an ruwaito ta hanyoyi mabambanta. Dan duk hadisin da muka karanta in za mu ƙara maimaita shi zaka ga ba isnadin yake maimaitawa ba, sai ya kawo wata hanya kuma, amma ita ma ta inganta.
In zai ƙara maimaita sai ya ƙara kawo wata hanyar, amma ita ma ta inganta. Da haka duk sai ya kawo hanyoyin kuma sun tabbata, kuma suna tabbatar da abu ɗaya, cewa an samu annabi ya yi fitsari a tsaye, da haka ya halatta a yi, ya halatta a yi. Mun gane wannan da kyau? To duk wannan malam ya kawo ne don ya ƙara ƙarfafawa saboda mutane masu al'ada ko 'yan gargajiya ko wanda ba su yadda su karɓi abin da ya tabbata ba, su san cewa hanyoyin da aka rawaito suna da yawa. Mun gane, domin wani aka ce mai wannan hadisin shine hadisin kadai da ya zo cewa annabi ya wannan sunan, sai ce ai hadisin ma ɗaya ne fa suke ta jayayya a kan shi, hadisin ɗaya ne suke ta abin nan, kalmar shahada ma ya bata da yawa, kalmar shahada wanda za ta shigar da mutum addinin musulunci bata da yawa, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, shikenan ka shiga, bata ma kai layi da yawa. So ita hujja ko dalili ba wai sai an ta kawo ma abu da yawa, a in ka samu abu mai nagarta ɗan kaɗan ya isar, ya wadatar. Mun gane wannan da kyau? Allah mu ɗauke sarki ya taimake mu. To sai malam ce babun albawl fil baiti jalisan, babun da yake magana akan yin fitsari a cikin gida a zaune. Yin fitsari a cikin gida a zaune, wannan yana bayanin shar'antar da fitsari a zaune ga wanda yake gida, ainihin shine abin da wannan babin yake tabbatarwa, wanda hadisin Aisha zai zo ya tabbatar mana da haka. قال أخبرنا علي بن حجر قال أنبأنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه عن عائشة قالت من حدثكم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بال قائما فلا تصدقوه ما كان يبول إلا جالسا. Wannan hadisin an samu daga Malam Aliyu ibn Hujr, shi kuma ya ce anba'ana Sharikun, malamin mu Sharik ya ba mu ainihin hadisi, kaga ta hanyar ijaza kenan. Shi kuma ya ce daga Miqdam ibn Shuraih, daga mahaifin shi Shuraih, daga Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce man haddathakum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman, duk wanda ya gaya muku cewa lalle annabi tsira da abincin Allah sauta a gare sa ya fitsari a tsaye, fala tusaddiquhu, kada ku gaskata shi. Ma kana yabulu illa jalisan, annabi ya kasance baya fitsari sai a zaune, ma'ana sai a zaune ko a tsugunne ko wani wata hay'a makamantan wannan. Mun gane wannan da kyau. Malam Imam Nasa'i ya kawo wannan hadisin ne dan ya nuna nuni akan cewa ainihin babu laifi fitsari a zaune ga wanda yake a gida. To amma shi matanin hadisin na Aisha kuma ta tabbatar da cewa nan baya fitsari a tsaye, sai dai a ne sai dai a zaune, wanda ma ya ce fitsari a tsaye kada ainihin a gasgata shi. Na'am, akwai irin wa'annan abubuwan da yawa da suka faru a rayuwar Aisha, wanda Aisha za ta ce kaza bai faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sahabbai kuma a rawaito su ce annabi yayi ko abin ya faru da shi. Galibi malamai suna yin bayani ne ta hanyoyi da yawa. Kaɗan daga shine na farko, tana faɗan iya abin da ta sani ne a halin gida. Annabi yakan fita daga cikin gida ya yi yawo da sahabbai a garin Madina, a tafi yaƙoƙi, a tafi wurare, ita kuma tana gida bata san abin da yake faruwa ba. Sahabbai kuma suna sa ido, duk abin da suka ga annabi ya yi rasu ruwaito, duk abin da suka ga annabi ya yi rasu ruwaito. To ita kuma in ta tashi saboda daɗewanta da zama da annabi sallallahu alaihi wasallam, tana ganin cewa bata taɓa ganin shi yayi a tsaye ba, sai ta yanke hukuncin cewa baya yi a tsaye sai dai ainihin a zaune, wanda ma ya ce yayi a tsaye ainihin ka a gazgata shi. Mun gane. Kamar matsala dangane da Isra'i da Miraji, Abdullahi ibn Abbas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ainihin ya ga Allah, Aisha ta ce annabi bai ga Allah ba. Mun gane wannan da kyau. Kaga Abdullahi ibn Abbas ya tabbatar, Aisha ta me ta kore. Yanzu wani zai iya ɗauka wannan hadisin ya ce wannan hadisin dalili ne akan cewa ana yin saɓani a aƙida. Sai mu ce a ba a yin saɓani a aƙida, sahabbai ba saba yin saɓani a aƙida ba, wannan ba saɓani ba ne. Abdullahi ibn Abbas ya ce annabi ya ga Allah, amma bai ce annabi ya ga Allah da idanuwan shi da suke cikin kanshi ba, ya dai ce annabi ya ga Allah. Mun gane wannan da kyau. A cikin Alwasiyatul Kubra ta Ibn Taymiyyah an rawaito daga Ali ibn Abi Talib aka mai tambaya cewa shin ko za a iya ganin Allah madaukakin sarki a gidan duniya? Ali ibn Abi Talib ya ce za a iya ganin Allah madaukakin sarki a gidan duniya da ainihin imanin da yake cikin zukata, da imanin da yake cikin zukata. Shine hadisi na biyu da al-Imam an-Nawawi ya rawaito, Yahya ibn Sharaf an-Nawawi Abu Zakariya a cikin Arba'un Hadith, da Annabi sallallahu alaihi wasallam Mala'ika Jibril ya tambaye shi dangane da fa akhbirni anil ihsan, qala huwa an ta'budu Allah ka'annaka tara. Annabi ya ce al-ihsan shine ka bauta Allah kamar kana ganin Allah. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganin Allah madaukin sarki, to shi Allah yana ganin ka. Na matakin farko shine me? Ka bauta wa Allah kamar kana ganin Allah. To shine abin da Ali ibn Abi Talib yake nufi da cewa akan iya ganin Allah madaukin sarki a duniya da imanin da yake cikin zukata. Shine lokacin da mutum ya zo yana yin sallah, yana bauta wa Allah madaukin sarki, ana son da tunanin shi da komai nashi ya tafi zuwa ga Allah madaukin sarki, ya dinga wannan bautar kamar shi yana ganin Allah madaukin sarki lokacin da yake bautar. Kaga dan me? Saboda ya kyautata bautar Allah madaukin sarki. Kwatankwacin mai gini ne ya baka gini ya ce ka gina mai gida, sai ya tsaya a gaban shi ya ce ka gina, za ka yi amaja? Za ka yi amaja ba. Kana yi kana kallon shi, ba za ka yi amaja ba. Shine kana bautar Allah kamar kana ganin Allah, amma kaga ba ganin shi kake ba. Ba a ganin Allah da idanuwan da yake cikin ainihin kawuna a gidan duniya, ba a ganin Allah, ba a ganin Allah da idan da yake cikin kawuna, amma ana ganin Allah maɗaukin sarki da imani wanda yake cikin ainihin zukata. Shine suranta wanda mumine suke cewa gashi suna bauta a gaban Allah. Wannan surantawar da suke yi shine abin da Ali ibn Abi Talib yake nufi a cikin Al-Wasiyatul Kubra da aka mishi tambaya. To kaga wannan Aisha ta ce Ibn Abbas ya ce ya ga Allah, Aisha ta ce bai ga Allah ba. Kaga tana nufin bai ga Allah ba da me? Yadda aka saba ainihin gani a al'ada, gani na ido, bai ga Allah ba gani na ido. Mun gane wannan da kyau. Amma da a ce Abdullahi ibn Abbas ya ce annabi ya ga Allah da idanuwan shi, sai Aisha ta ce bai ga Allah ba, sai a ce to akwai saɓani tsakanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da aqida. Amma shi ya ce ne ya ga Allah, Aisha ta ce me? Ta ce ainihin bai ga Allah ba. To haka Aisha nan ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ce ya fitsari a tsaye ka a gaggata shi. Ga hadisai na su Ubayyu ibn Abu Ayyub al-Ansari, hadisan su Huzaifa ibn Yaman da muka karanto su da yawa a baya, suka tabbatar da cewa annabi ya yi fitsari a tsaye. Kaga wannan babu kawo tsakanin wa'annan nasoshin hadisan. Dan malamai suna kawo ta kaida, ita ce i'malun nassaini aula min ihmali ahadihima. I'malun nassaini aula min ihmali ahadihima. Aiki da nassoshi guda biyu wanda suke magana akan matsala guda ɗaya shi yafi dacewa fiye da watsi da ɗaya daga cikin su. Hadisi ya zo yana magana akan matsala ta alwala, wannan ya zo yana magana akan matsala ta alwala, ɗaya sai yana korewa, ɗaya yana tabbatarwa. To a ƙa'ida ta ilimi ba ɗaukan ɗaya za ka yi ka ce za ka yi watsi da ɗaya ba, a'a, za ka haɗa su gaba ɗaya ne ka ci ainihin moriyarsu. Shine i'malun nassaini aula min ihmali ahadihima. Aiki da nasoshi guda biyu shi yafi dacewa fiye da watsi da ainihin ɗaya daga cikinsu. Mun gane wannan da kyau. Da haka nan ba za a ce ɗaya yana karo da ɗaya ɗaya don haka an share ɗaya an tabbatar da ɗaya ba. A Aisha ta yi bayani akan abin da ainihin ta sani a cikin gida, su kuma sahabbai sun faɗi iya abin da suka sani a waje wanda yake ainihin faruwa. Da haka wannan yana tabbatar da ainihin halaccin yin haka din insha Allah. Allah madaukin sarki ya taimake mu. To wannan hadisi ne wanda ainihin yana da mazaje masu yawa. Na farko akwai Aliyu ibn Hujrin as-Sa'di al-Maruzi, mutumin da ya zauna a garin Baghdad, yana daga cikin manya-manyan ainihin huffaz. Sannan akwai Sharik ibn Abdullahi an-Nakhai al-Qadi bi Wasit, alqali na ainihin garin Wasit a ƙasar Iraq kenan. Akwai al-Miqdam ibn Shuraih ibn Hani ibn Yazid al-Harithi, akwai Shuraih ibn Hani ibn Yazid al-Harithi al-Madhhiji, Abu al-Miqdam al-Kufi. Sannan akwai Aisha, Allah ya kara mata yarda, uwar muminai, da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin Imam Nasa'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ainihin mutum biyar ne in ka hada hadda Aisha. Sannan akwai masu riwaya mutanen garin Madina, kaga Aisha tana cikin su. Akwai mutanen garin Maruz, akwai mutanen ainihin ƙasar Kufa. Al-Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisin a cikin Kitabut Tahara daga shi dai wannan malamin Ali ibn Hujr. Haka al-Imam Ibn Majah ma ya fitar da wannan hadisin daga al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Haka ainihin an samu wayansu malaman ma sun fitar da wannan hadisin. Akwai matsaloli da yawa wanda malamai suka tattauna dangane da wannan hadisin, wanda Ainihin ba za mu samu tattauna su ba saboda yadda lokaci ya kure. Da Allah maɗaukin sarki ya raya mu, za mu ainihin insha Allah za mu tattauna matsalolin da suke ƙarshe wannan hadisin, sai mu shiga hadisi na gaba. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Na'am, akwai mai tambaya? Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam, game da maganar hadisin da kai na maganar shafan hufi ko takalmi.
Eh, na'am.
Na ji wani malami ya yi bayanin cewa misali mutum in yayi wanka kafin ya fita gida zai yi alwala.
Na'am.
Sannan in ya zo yin alwala ɗin, inda takalmi a ƙafa sai ya shafa.
Na'am.
To shin haka abin yake, ko da ya yi fitsari ko ya yi wani abu haka, sai ya yi wannan shafa?
Akwai hadisin da al-Imam Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi ya kawo a cikin Umdatul Ahkam, wanda annabi ya tafiya da sahabbai suna zuba mai ruwa yana alwala. Da ya zo wanke kafa sai suka sahabin ya ce sai na sunkuya in tuɓe mai huffin nashi. Sai annabi ya ce da'ahuma fa inni adkhaltuhuma tahiratan, ka bar su ni na shigar da su ina mai tsarki. Fa masaha alaihima, sai annabi ya shafa akan ainihin huffin. Mun gane wannan da kyau? Kayi wanka na tsarki, in ka zo alwala ba shafa za ka yi akan hufi ba, dan har yanzu kafa ka ba mai tsarki ba ce, sai dai tana da tsafta. Ba ta da tsarki amma tana da tsafta. To sai ka yi alwala, alwalar da ake yi ta al'ada, wanda ta addini wanda ake yi ka kammala. To bayan nan ka zo za ka yi wata alwala a nan gaba, babu laifi ka sa takalminka a hufi, to za ka iya shafa a kai. Kaga can farko kafin ka sa ka yi alwala. To wannan shine shafan kuma saman kawai za ka shafa, sabanin yadda za a ce wai sai ka haɗo daga sama ƙasa ka taho da shi haka. A fammasaha alaihim, haka nan sun hadisin ya zo. Sai annabi ya shafa akan wayannan hufin dukkanin su guda biyu, annabi ya shafa a saman su, shikenan sai annabi ya ci gaba da ibada. Allah madaukin sarki ya ce maka. Da haka akwai hadisin da ya zo akan shafa akan takalmi wanda ba hufi ba. Kaga takalma na fata da ake yin su wanda ake sa su kwabashu da abubuwa, duk za a iya shafa a kansu, saboda ya zo da lafazin anna'alu, takalmi, bai ce ainihin hufi ba. Mun gane wannan da kyau? Allah madaukin sarki ya taimaka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.